السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Huɗubar mu ta yau za ta magana ne a taƙaice a kan goman ƙarshe na watan Ramadan. Al-ashrul awakhir min Ramadan. Bayan godiya ga Allah da yabo da jinjina a gare shi da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hadisi daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa: كان يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. A wata riwaya kuma ce: أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد المئزر. متفق. Ma'ana a taƙaice, idan kwanaki 10 ƙarshe na Ramadan suka zo, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ƙoƙarin da bai yi ba ba. Ma'ana duk aikin alkhairin da mutum ya yi daga azumin farko har zuwa 20, to yanzu daga 21 zuwa ƙarshe ana son mutum ya yi. Duk karatun Alƙur'ani da mutum ya yi daga 1 zuwa 20, yanzu daga 21 zuwa ƙarshe ana son ya ninninka. Kai sauka cikin kwana 20 zuwa ke kai ƙoƙari ke sauka. In sauka biyu kai, ka yi yanzu, ka yi shida ke. In sauka ɗaya kai, ka yi huɗu, ka yi. Abin da ka ciyar na masu azumi, adadin abin da ka yi cikin kwanaki 20 na farko, to goma ƙarshe ka ninka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake. Idan da ba ka samu zuwa sallar tarawih a cikin jami'i, to kai ƙoƙari ka ga cewa goma ƙarshe kana samun sallar tarawih ko da a cikin jami'i. Ka raya dare, kar ka yi barci, a tashi mata da yara. Kar a bar su su ta barci ko a tashi su, zala yana tashi. Wani hadisi, Abu Dharr, Abu Hurairah, Allah kara masa da yake cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwadaitar da mu tsayuwar dare na Ramadan ba tare da ya matsa mana ba, matsatsi ba tsanani, amma yana cewa bari ku ji, duk wanda ya tsayuwar dararen Ramadan yana mai imani da Allah da neman lada, an gafarta mishi zunuban shi. Shi ko wannan kwaɗayin ya isa ce mutum ya dage. Kana neman gafarar zunubanka, to ga goman ƙarshe, inda kai sakaci ga baya, to yanzu kake sakaci. An fahimci wannan? Kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kafin haka ne bai wajabta mu, amma dai bai ya kwaɗaitar da su. Haka yake a zamanin Abubakar Siddiq, haka yake a farkon zamanin Umar bin Khattab. Daga baya Umar bin Khattab ya fara encourage mutane har suka zo suna raya darare. Za mu ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sallar dare tare da su. Wannan sallar da muke tarawih ko tahajjud tana da asali. Wannan hadisin Imam Muslim ya fitar da shi. Ɗan uwa masu daraja, an shar'anta mana mu yi sallar daren nan a cikin jami'i. Kai, an ma fi son a yi ta a cikin jami'i fiye da mutum ya ware yi ta a gida. Da yawan muka ce za mu yi a gida, Isha'i sai mutum ya tafi gida. Gara ka yi ta cikin masallaci tare da jama'a ta fi lada fiye da ka ware kai kaɗai ka yi ta. Sai dai a gida za ka yi ta kai da ƴaƴanka da mata. Amma dai dan ka ware ne kai kaɗai ka tashi, to gara ka yi a masallaci. Malamai suke cewa da ka yi ta ƙarshen dare kai kaɗai, gara ka yi ta farkon dare tare da jama'a. Kan sallah na fila ƙarshen dare ta fi lada. Amma saboda falalar jama'a, gara ka yi sallar tare da jami'i na jama'a a farkon dare. Sallar da ake yin ta witiri aka yi ta farkon dare ko muke ce mata tarawih ko asha. Aka yi ta ƙarshen dare ko muke ce mata ko qiyamul layl. An ji abu ɗaya ne. Duk nafilar da kai bayan sallar isha'i ta qiyamul layl. Haka malamai suka ce. Gara mutum ya yi cikin jami'i da ya ware shi kaɗai ya yi ta, ko da kuwa can ƙarshen dare ne. Saboda hadisi ga shi nan. Abu Dhar, Allah ya kara masa da yake ce, mun yi azumi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bai mana tsayuwar dare ba sam har sai da ya rage saura guda bakwai, azumi bakwai. Wato sai da aka zo daren 24, sai manzon Allah sai ya musu sai musu jami'in tarawih ko ce tarawih ko ce tahajjud. Sai ke cewa har sai da ɗaya bisa ukun dare ya tafi. Lokacin da ya rage saura kwana 6, wato daren 24 ke, sai manzo Allah bai fito ba. Ya ƙyale kowa ya sallar shi. Ya gaya musu dalili a ƙarshen hadisi. Ya ce yana tsoron kan Allah ya farlanta mana sallar dare duka. Ya muka iya mana sallolin biyar, bal tana ƙara mana wata sallah ce ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 da dare za a yi ta. Sannan kuma a dawo a sallar su. Dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma bayan da sun shi malai suka ce to tunda ya rasu kaga wahayi ya yi da za mu iya ci gaba. Tunda Umar bin Khattab ya ce kai a ci gaba da sallah. Tunda Allah ne ya shar'anta shi ya yi ta da kanshi ne kuma ya aka yi tuni a bayan shi. To idan mun yi koyi da manzon Allah. Ya ce sai da ya rage sauran kwana 5, daren 25 ne. Sai manzo Allah sai ya fito aka yi jami'i. Ya ce har sai da rabin dare ya ce. Muka sai ta ce ya Abu Dhar, sai da ke cewa ya Rasulullah, mana tsawon sallah, ji daɗin sallah. Sai manzo Allah sai ya ce dalilin kawo hadisi ya ce inna rajula idza salla ma'a al-imam hatta yansarifa kutuba lahu qiyamul layl. Ji da kyau, don da yawa muna saba ma wannan hadisi. Idan mutum ya bi liman har kare sallar shi, za a rubuta mishi lada wanda ya raya dare. Ba a ce ka yanke ba daga wani stage ka ce wai a yanzu sauran shafai da wuturi, kamar yadda muke cewa bari zan je yi addu'a. Idan kai haka ne ka yi asarar ladar da manzala yake bayani. Wani kuma zai ce ai ba a fara sallar tarawih da ni ba, an na tsere min da rakoyi biyu ko huɗu, saboda haka nan sauran rakoyin da aka yi ni sai ya tashi sai ya kawo raka ɗaya ya yi shafa'i wuturin liman. Saboda haka nan sai ya warware wutar ya je gida yana son ya fara. Wannan duk wahayin shaitan. Ma anzalallahu biha min sultan. Ba wani hujja a addinin musulunci da ce kai. Ka bi manzon Allah ka tsira. Wa in tuti'uhu tahtadu, haka Allah ya ce, kuka yi manzon nan da'a kun ci. Ku daina fita daga tasallar tarawih ko tahajjud cewa za ku karasa a gida, yin hakan kuskure ne. Da Allah yana kiran ku zuwa ga aljanna. Wa ya qawmi ma li ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar. Mu'minu ali fir'aun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mana manzon Allah don mai koyi da shi ne, ba wai ya riƙa ina jin Allah ba.
Idan mutum ya bi liman har liman ya kare sallar ƙarshe, da kai aka fara sallar ko ka zo an tsere maka da wasu kawai babu ko ka dai tsaya har sallar ƙarshe, wuturi da ƙarshe ba ɗaya nan, eh, to ka samu ladan wanda ya raya dare duka. Kana sallah ne tun daga sallar isha'i har zuwa non stop. To mu daina fita sharrin shaitan. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Shaitan makiyin ku baya son ku samu wannan ladan, sai riƙa cewa hawa da ya ai inji ne, ai ina da ƙarfi, ai aka iya ƙara ya ne ta ma ka dan sai ka je haka da sai ka yi ayya ya muka kawo ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mutumin da Allah idan ka wuri har ƙarshe za a rubuta maka ladan wanda ya kwana sallah. An fahimci wannan? To me kake nema dama? Ba dacewa ba? Domin zan da aka aiko da shiryar ya gaya maka ga dace. Shi kuma shaitan yana son a'a kai wani abu ne sai ka ji kayan ku daina yankewa, ku daina fita, ku riƙa kuli haka. Wannan gaba farko ne. Gaba ta biyu sai yake cewa lokacin da ya rage saura kwana 4, daren 26 kenan, za a sai bai fito. Da ƙyale kowa ya san da shi kare shi ya tashi a cikin gida. Abin da ya rage sauran kwana 3, daren 27, gaba ta biyu ne, muhim jidda. Daren 27 sai manzo Allah ga ya taso duk mutanen gidan shi, matan shi, da barori da yara, duk wanda ya kwana a gidan, manzo Allah ya taso shi aka fito da shi a cikin. Da ya yi mana sallar dare har sai da muka ji tsoron cewar za mu rasa masu. Me yasa manzo Allah bai taso ƴaƴan shi da matan shi da waye waye ba da daren 24? Me yasa bai taso ba daren 25? Me yasa sai a daren 27 ya taso su? Ko da sai ku da wata rana za mu yi magana a kan da ya taƙaita mana. Mafi yawan malamai sun taɓa mana cewa wannan shi ne daren da ya Allah shi ne mafi sani. To amma in ka raya dararen duka, insha Allah ta'ala ka samu daren da an fahimci wannan. Dan akwai malamai suka ce daren yakan canza da wani lokaci 21, 4, 25, 27, daren ƙarshe a Ramadan. Wasu kuma suka ce da yana canzawa ne amma yanzu ya dawo fix. Wanda ku gane cewa ashe yara na zuwa sallar dare, mata na zuwa sallar dare. Kuma bai san wane ne idan na ji wani yana cewa wai sallar da mata suke yi, an tambaye shi mata suna zuwa sallar tarawih, zai ga su sun shi da sallah a kan titi, ya ce wai bid'a zamani ce. Kowane zamani ne ba, amma dai ga shi dai muna karanta hadisi to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso mata, ya taso barorin shi, duk wanda suke gidan shi ya fito da su, an zo an yi sallar. Ko da bid'a kuma za mu ce ina ce aikin da manzon Allah ya suna hakika da su. Abin da ya saba wa manzon Allah shi ne sunan sa bid'a. Amma abin da manzon Allah ya yi kuma ka ce bid'a, bid'a zamani ko wata kila ko wani abu da yake yi, Allah shi ne. Amma dai mata su halarci sallar da ba ko da ɓangaren matsala. Ba dole ba ne, mun ji hadisin farko manzon Allah bai wajabta, bai matsa. Ko da hadisi ne ya farko hadisi. Manzon Allah bai matsa. Idan matar ta ce ba za ta je sallar dare ba, ba dole ba ne. Saboda bai ai ba farilla a cikin sallah. Ina fata mu ji wannan. Sai dai ne kuma za mu je a cikin ruwa ta gaban falala ne dace. Gida wata kila za ta yi barci ba za ta rayu. Daga nan manzo Allah bai ƙara fitowa ba aka yi idi sallah. To wannan yana nuna mu raya dararen, musamman dararen ƙarshe ne. Don kun ga dararen ƙarshe za ta bai musu da wuri. Dararen farko bai ba. Har sai da rage sauran kwana 7 Ramadan ya faɗi. Kun ga a cikin goma ƙarshe ne.
Saboda muhimmancin waɗannan kwanakin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka yi jami'i. To jami'in tarawih idan aka fara shi tun daga farkon Ramadan, malamai suka ce ba laifi ba, tun da ai abu nufi sallar dare ba. Amma musamman kuma ƙarshen Ramadan, don mun ga yadda za a yi double ko triple effect. Abin nufi shi ne ina kiran da ni mai magana da kowace kuke sauraro. In da muna sakaci, to mu yi ƙoƙari mu ga goman ƙarshe ba mu sakaci ba. Mu kyauta sosai gaba ɗayan kwanakin a yi da kuma mu tsaya har ƙarshe.